In dai mutum yana da matsala da KYC sa na Pi Network, akwai wasu dalilai guda uku da sukan iya kawo wannan matsala. Su ne nake so in faɗa a gurguje a wannan bidiyo. Kuma a wannan bidiyo zan ba kowa dama ya je ya yi tambayan da yake so ya yi a comment section. In Allah ya yarda, duk tambayan da suka fi yawa zan yi mana bidiyo akan yadda ake yi. Assalamu alaikum warahmatullah. To abu na farko da mutum zai yi, zai fara neman yadda Pi application nashi yake kamar yadda kuke gani a nan. Nawa yana nan haka. So idan ka shiga cikin Pi naka, za ka zo nan sama a wurin wannan wurin, sai ka shiga kamar haka. Za ka fara duba profile naka. Abun da za ka tabbata da shi a nan shine ka tabbata da email address verification in nan ka yi shi, saboda na ga yanzu in mutum zai buɗe sabon Pi Network ma dole sai ya saka email. Phone number verification ka tabbata ka yi. Facebook verification is not necessary, but ya kamata a ce shi ma mutum ya yi. Wayannan ukun mutum ya tabbata ya yi su, sun nuna masa good kamun nan ya fara zargin cewa me yasa KYC sa bai approving ba. Abu na biyu kuma shine zaka dawo nan ɗin ka duba mainnet checklist, inda ake cewa mainnet checklist. Ka shiga kamar nan wurin haka, sai ka shiga nan mainnet checklist ɗin nan, wato abubuwa da mutum ya kamata ya yi kamun nan, jerin abubuwa da mutum ya kamata ya yi tun farko. Abu na farko shine mutum zai downloading Pi browser. Ka tabbata kana da Pi browser kamar yadda suka yi wannan, kaga ya yi complete. Mutum ya tabbata da wallet nashi, ya yi creating Pi wallet. Duka na yi bidiyo akan wa'annan. Idan mutum yana buƙata, zan sa su a description na wannan bidiyo insha Allah. Wannan confirm wipe by your Pi wallet ɗin nan, za ka je ka ɗauko passphrase naka ne da ka je ka adana shi na wannan wallet da kai creating. Idan ka shiga nan za ka sa su kamar da kuke gani, na riga na yi complete. Mutum ya tabbata ya gaggama step ɗin kamun nan ya je batun KYC. So commit lockup configuration ɗin nan, mutum ya tabbata ya je ya yi lockup nashi, shi ma akwai bidiyo a kansa. Kamar yadda kuke gani, lockup shine inda za ka je ka rufe Pi naka na adadin wasu shekaru. Adadin yawan shekarun da ka rufe, adadin ƙarin gudun Pi naka da zai baka. Wannan shi ma bidiyo na musamman ne aka yi. Mutum ya tabbata secure your account ɗin nan, shi ma ya shiga ya duba ya gama complete. Acknowledge, sign acknowledgement to complete to receive tokens, shi ma kamar yadda kuke gani completed. Wannan shi ma za su tambaye ka passphrase ne, za ka je ka yi signing na wani yarjejeniya ne bayan ka yi committing lockup, ka gama komai kenan kamun nan batun KYC. Yawanci ana mantawa da wannan sign acknowledgement ɗin, wasu suna mantawa gaskiya, ba su je sun saka passphrase nasu na wannan na Pi na wallet nasu ba. Dole sai ka adana passphrase naka saboda za ka yi amfani da shi a wurare daban-daban. So submit KYC application, za ka iya ka zo ka ga ka wuce wannan step ɗin, sai ka zo ka yi submitting na wannan, ka ga ya yi complete. Amma wait for KYC result ɗin nan, za ka ga bai yi complete ba saboda KYC result naka ba zai fito ba, saboda baka gama da wannan ba, ko kuma baka gama da wannan ba, ko kuma baka gama da wani na baya ba. So wa'annan dalilai ne da suke sawa mutum ya yi ta jiran KYC watanni da yawa ba wannan ba. Wasu daga cikin dalilan kenan. Akwai wasu dalilai. Idan kuna bibiyan channel ɗin nan, za ku ringa ganin videos akan Pi Network insha Allah, da ma sauran abubuwa da suka shafi mining da cryptocurrency space insha Allah mai gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani, ni na riga na gama komai a Pi Network, abubuwa da suke buƙata a nan. Pi nawa suna cikin wallet, zan iya transfer, in na ga dama zan sayar da sauransu. So wannan hanya mafi sauƙi kenan. Duk wani mai tambaya da Allah zai iya mana shi a comment section. Idan zai iya mana shi a comment section, idan na duba zan duba tambayan da suka fi yawa sai in mana bidiyo a kansu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.